Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labarinmu na sashen Hausa da ni Halimatu Bukari na rubuta kuma zan karanta muku. To madalla, labarinmu na farko, a yau da sahe ne ƙungiyar 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwa suka gudanar da wani zaɓe. Wannan zaɓen kuma sun yi shi ne, suka yi zaɓe kuma suka ɗauki tsohon shugaban nasu mai suna Alhaji Samaila Hatimu, suka ɗauke shi suka koma ɗaukan shi. Ga dai ɗaya daga cikinsu da ƙarin haske.
Muna isar da godiya ga wannan bureau na sage wanda anka sa, wanda ya dirige kin wannan élection ta wannan bureau wanda aka sa a halin yanzu. Bureau kin syndicat régional ta 'yan kasuwa na da'irar babban birnin Niamey, wadda ta ƙunshi sandikoki ƙanana kusan guda 20 ko kuma 20 da wani abu. Maître, ina son in yi amfani da wannan dama in kwatanta maka cewa akwai wata syndicat guda da ba mu sa ba, wadda ta kawo réclamation a halin yanzu. Muka ce to insha Allah za mu faɗa ma salle akwai wata syndicat da za a sawa, kenan za mu ba ku wa'annan takardu da iko Allah. Ina son yi amfani da wannan dama in yi ma duka délégués da sauran sandikoki da duka autorités da suka sami halartowa nan ga da invité kinmu cikin wannan élection na aza sabon bureau godiya. Lalle ina gode muku ƙwarai da gaske, kuma ina amfani da wannan dama da sunan duka mambobi na bureau bisa ga wannan yauni da kuka ɗora muna, bisa ga wannan amana da kuka ba mu. Allah Ubangiji ya taya mu, kuma Allah Ubangiji ya gwada mana cewar mun yi adalci kamar yadda président d'honneur ya gayi, ko kuma in ce président wanda anka aza don saboda ya gudanar da wannan zaɓe na bureau. Da iko Allah, monsieur le président, mun ji kiran da ka yi, kuma in Allah yarda za mu kwatanta gaskiya da adalci, kuma za mu tashi tsaye tsayin daka don mu ga mun ɗebo ma kowa haƙƙi ne gwargwado bisa ga abin da yake kai yana kawowa, bisa ga abin da ya shafi fannin kasuwanci, muddin dai mutum yana bisa kan gaskiya da iko Allah. Kenan jama'a, insha Allahu, kamar yadda kuka ɗora mana wannan yauni, kuka ba mu amana, da iko Allah wannan bureau gabaki ɗaya da dukkan mambobi ne za mu yi aiki tare da ku dare da rana, kuma za mu yi aiki tuƙuru don mu ga dukkan abubuwan da yake yauni ne bisa ga wuyanmu, mun sauke wannan yauni. Kuma insha Allahu, daga yau ƙofofinmu suna buɗe. Duk wanda adda wani kuka ko kuma duk wanda adda wata matsala wadda ya kamata mu sa baki ko kuma wadda ya kamata mu jagoranci mu je mu gyara ta, da iko Allah, ƙofofinmu suna buɗe kuma za mu yi wannan aiki insha Allah. Bayan wannan, kowa ya sani cewa wannan bureau da aka sa, insha Allah za mu yi wata équipe mai ƙarfi wadda take za mu buɗe wani groupe wanda zai ƙunshi duka waɗannan sandikoki gabaki ɗaya. Kenan duk wanda adda wata shawara, wanda adda wani kuka, mun san tsintsiya maɗaurinki guda, ba ka cewa sai ka je ka bi wani ko ba ka gane shi ba. Da ka yi magana cikin bureau ko kana da wata matsala ko akwai wani abu wanda kake son a gyara maka ko kuma akwai wata shawara wadda ya kamata ka kawo ta a ci gaba, kenan kowa shina ji, kuma za a aiki da shawarwarin mutane, kuma za a aiki da dukkan abin da ya kamata na mu ci gaba kuma mu ga mun yi aikin da aka ɗora mana.
To madalla, a yau da sahe ne a nan Niamey 2000 a makarantar marayu, makaranta Mujamma Asidik. Wannan makaranta da tare da shugaban da sauran malamai suka sabke Kur'ani kuma suka sa ma ƙasar mu ta Nijar, suka yi mata addu'o'i. Ga dai ɗaya daga cikin malaman da ƙarin haske.
Yara marayu, domin na farko a fara yi ma gwamnati addu'a. Na biyu, Da duka bonne volonté da suka ba da haɗin kai, da duka 'ya'yan ƙasa, da kuma tashe-tashen hankalin da ke nan ga faruwa cikin ƙasa. Don ka muka ce za mu karatun Alkur'ani mu sabke, yannan kuma a karɓi addu'a da ta da wannan, tun da yara ƙanana, ba ma marayu ba, ƙanana yanzu dai Allah subhanahu wa ta'ala yana iya hushi ya hana ruwa su faɗi, amma yaro ko ƙanana ya so suna "Allah, Allah ba mu ruwa," sai ga Allah sabkar da ruwa saboda ba su da zunubi kwa. To balanta yara ƙananan marayu. Don ka idan sun ɗaga hannu sun ka ce "Amin, Allah ka karɓa," dalilin su Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa wa kwa. Don ka kun san kuma marayu su gatan Allah ne, gata ne, ba su da wani gata bayan Allahu azza wa jalla kwa. Kuma duk wanda ya takura marayi to zai haɗu da fushin Allah. Don ka dalilin wannan gatan muka ce to za mu tara su, yannan mu yi addu'a da gwamnati da ƙasa da 'ya'yan ƙasa da duka wanda sun kai contribute, wanda ma sun kai contribute, wanda ba su contribute, duka Allah shine san bukatun kowa. Allah ya biya mu kowa bukatun shi kuma ya tsare mana ƙasan mu kuma.
Amin summa amin. A nan Assemblée a ranar jiya ne da cewa majalisar dokoki, 'yan majalisa suka yi zaman wani taro. Maƙasudin wannan taro shine rashin tsaro da ake samu a nan yankin Tillabéri. Ga dai ɗaya daga cikinsu da yake ƙara ba mu haske kamar haka.
Da sanin kowa ne, tun shekara 2015 matsalar tsaro a wannan ƙasa tamu ta Niger tana tare da kashe-kashen mutane da kuma rishin yawo ko rishin inci na mutane su yawata inda suka ga dama da su da dukiyoyinsu cikin waɗansu jihohi. Muka ɗauka jihar Tillabéri tana da iyaka mai tsawo da Mali da Burkina Faso. Kowa san da ana samun attaque ko da wani lokaci na ƴan ta'adda. Waɗannan attaque ana yin su mahi yawa bisa kai da motuna, kuma waɗannan attaque suna kawowa mace-macen mutane ɗaruruwa kuma da sojawa. Kuma bancin wannan mace-macen mutane ɗaruruwa da sojawa, akwai kuma ɗaruruwan mutane waɗanda ke jimuwa. Kuma bancin shi akwai mutane da dama waɗanda suka bar garuruwansu dangance da waɗannan hare-hare. Wannan matsaloli su ne suka sa gwamnati ya sa dokar ta ɓaci. Mais duk da haka nan, wannan matakin da gwamnati ya ɗauka, amma kuma waɗannan hare-hare suna ci gaba, kuma yana kawo rasuwar mutane masu ɗumbin yawa cikin ƙasa. Kuma abin da muke son mu gayi shine waɗannan matsaloli suna faruwa ne sosai cikin yanki wanda ake ce ma yanki ja, zone rouge. Can ne ya hi matsi ƙwarai na wannan hare-hare na ta'addanci. Kuma wannan yanki su waɗannan 'yan ta'adda suna yawo bisa motuna yanda suka ga dama dare da rana, ba cikin sun damu ba. Donc, ba cikin sun damu ba. Wannan abu shi ne ya sa matsaloli suka yawa zuwa da talakawa, tunda suna ganin kamar dai an bar su daina, su ba su da wata kariya. Waɗannan 'yan ta'adda da ba su da wani guri, waɗannan 'yan ta'adda la'anannu waɗanda ba su da wani guri, suna ɗauke mutane, kamar suna hidda mutane da cikin garuruwa, suna ɗaukewa su tai da su saboda a ba su wata diya. Bancin ɗauke mutane da suke yi, suna amsa zakka, zakka cikin gari gari, su zo su aza zakka kuma ana ba su. Bancin shi suna sata dabbobi masu tarin yawa cikin waɗannan garuruwa na waɗannan yankuna. Bancin sata dabbobi, suna ƙone makarantun ne da gidajen lahiya, kuma bancin shi suna ƙone ambutai waɗanda adda abincin talakawa a ciki, cikin waɗannan garuruwa.
To madalla, daga ƙarshe dai abokan aikinmu sun yi hira da Dr. Habu don jin ta bakin shi a game da wannan ciwo na kwalara. Yaya kake ka san kana da wannan ciwo, kuma wane irin matakai ya kamata a ɗauka don ka kare kanka da wannan ciwo na kwalara? Ga abin da Dr. Habu yake cewa.
Yayin da ake kamu da ita shine cikin abincin da ya gurɓata da ƙwayar cutar kwalara kin. Za a ga mutum a cikin 'yan awowi yana ta wahala, duk ruwan jikin shi ya ƙare, sai ga wani lokacin kafin a kai wasu hakewa ko kuma kafin a kwana mutum ya rasa rayuwar shi saboda duk ruwan jikin sun ƙare.
Kenan idan aka gamu da irin wannan matsala ko kuma irin wannan abubuwa, sai a garzaya gidan likita da maza-maza a shaida musu don su bayani, don su zo su bincika su gani in ba haka nan kin ba ne ba, in haka nan kin ne a ɗauki matakan gaggawa saboda a ceto rayuwar shi mutumin. Kariya da ake yi ko kuma hanyoyi na tsare kai da wannan cuta shine kula da abin da zai shiga cikin bakinmu. Abinci ne ko ruwa ne, ya kamata mu tabbatar da lahiyar shi ko tsaftar shi har muke kaiwa ga mu yi amfani da shi a cikin jikinmu. A kula da wanke hannu sosai. Idan aka je bayan gari ko kuma bahaya aka dawo, a wanke hannu da sabuli, da ruwa da sabuli, ya zamanto tsaftace saboda kar a je a ɗauko abin da ba shi a cikin baki ba. In ruwa ne na sha ko na amfani, a tabbatar da ruwan nan mai tsafta ne, ba ruwa ba kawai da yake gudu ko ina a je a kwasa, ko kuma ruwan da ake ganin kamar rijiya ce. Ka san a wanga lokaci na damana yanzu ruwan ƙasa ya fara yawa sama, da an gina ɗan kaɗan ma sai a samu ruwa. To duka wannan ruwan, ruwa ne wanda ya kamata a yi shakku da shi saboda bai da nisa da ƙasa. Ita kuma in akwai ta a bisa ƙasa, doron ƙasa, tana iya ta tarda wannan ruwan ta ɓata shi. Kenan a tabbatar da ruwan da za a yi amfani da shi ruwa ne mai tsafta, mai wanda ke iya kiyayewa da lafiyar ɗan adam. Idan ana shakkun shi, ana iya amfani da sinadarai kamar Aquatab a sa a cikin ruwan, yanda zai wanke ruwan ko kuma zai duk kashe wata cuta da akwai ciki, ko kuma a yi amfani da tafasa ruwan nan saboda a yi amfani da shi. Idan ya tafasa, duk abin da ke cikin shi ne ya mutu, ya zama gawa, duk abin da ka ci kenan wannan abin babu wata illa cikin shi. Shi ne al'umma ya kamata su lura. Kuma da wangar zamani na cikin garuruwa za ka ganin ana ambaliya, ruwa na ta yawo ko ina, yakan iya haɗuwa da ruwan gwalolo ya tsaya cikin unguwanni ko kuma ya tsaya cikin gidaje. Kenan duka wannan sai an kiyaye da wannan abubuwa. Idan aka lura da cewa akwai wani gwalolo ko kuma wata fosse, wata kumunniya da take da ruwa wanda ake tsammanin in ruwa zuwa tara ta ruwa zai fito, sai a yi gaggauta da a rihe ta saboda kar ruwan sama ko kuma ruwan da yake yawo cikin unguwa ya zo biya da wannan duka datti da akwai a cikin shi, saboda a kiyaye lahiyar al'umma.
To madalla, iyakacin abin da ya sauka a ranar yau kenan. A madadin wanda suka ɗauko rahotannin daban-daban da wanda suka kama muna muka gabatar da labaran zuwa gare ku, muke ce muku ku tarbe mu gobe ɗauke da wa'ansu sabbin labaru. Ma'assalam.
Ya bismillah, Allah